Madama irin ainihin me la yalwi ahadun ala ahadin, ba mai waiwaye ya kalli ɗaya. Tafiya tun annabi ya ce a tafi, ma'ana kada a yadda a kwanta, kada a yadda a zauna, tafiya kawai malam. Saboda la yalwi ahadun, ba wanda yake sauraron wani. An gane kai ajin umarnin annabi, ba zai tsaya ya shira da wani, ba zai tsaya ya kalli wani, tafiya kawai ake yi malam. La yalwi ahadun ala ahadin. Yace qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce fa bainama Rasulullahi yasiru, annabi yana ta tafiya, yana tafiya, hatta ibaharra lailu, ibahara, ibaharra, ibaharra, an gane siffa ce, har sai da dare ya duhu. An gane da kyau ko ka ya ce ibaharra, ibaharra, in ka ce ibaharra dare ya duhu, ibaharra suka ce siga ce ta mubalaga, daren ya ƙara duhu sosai. Ina fata an gane, sai da dare ya duhu, wa ana ala ila janbihi, ina kusa da shi, ina kusa da annabi, ina bakan raƙumi kenan ko yana kan doki. Ƙala ya ce fa na asa Rasulullah, sai annabi ya ringa gengedi akan dokin fa, sai ya ringa gengedi. Fa mala an rahilatihi, sai ya karkato daga kan taguwar tasa irin kamar zai faɗo. Fa taituhu, sai na je wajen annabi, fa da'amtuhu min gaira an uqizahu, ne ƙoƙarin ainihin me, an gane ko me mai da shi, shine na karfafe shi, ai ma'ana na mai da shi, tunda ya taho haka gengedi gengedi malam, ya taho haka kamar irin zai ya bar ainihin mai raƙumin ya malo haka ya karkato, sai na mai da shi kan taguwar ba tare da na tashe shi ba. An gane, ba yana ce tahi tahi ba ya Rasulullahi zaka faɗo fa. Ana gane karatun? Ya ce kawai sai na mai da shi ba tare da na tasar ba, hatta atadala, har sai da ya daidaita ya zauna kyam ala rahilatihi akan taguwarsa. Kala ya ce sun masara, sai annabi ya ƙara tafiya, hatta tahawwara lailu, har sai da dare ya ƙara duhu. Mala ala rahilati, ba ya ƙara karkatowa ba akan taguwarsa din, ya karkato haka. Kala ya ce fa da amtuhu, na ƙara zuwa na ƙara mai da shi, min gaira an uqizahu, ba tare da na tashe shi ba, hatta atadala, har sai da ya daidaita ala rahilatihi akan taguwarsa. Sun masara, ya ƙara tafiya, hatta me, hatta idza kana min akhir sahari, har yayin da muka zo ƙarshen sahur, ƙarshen ƙarshen dare kenan, daidai lokacin da alfijir ya kusa ketowa, wannan daidai lokacin sunansa as-saharu da Larabci. Dan Allah kuna ganewa? Mala mailatan, sai annabi ya ƙara karkatowa haka, karkatowar da iya ashaddu min al-mailataini al-ulayaini, sama da karkatowar nan da ya ta biyun nan, ta farkon nan guda biyu, da ta ɗaya da ta biyu, karkatowa sosai. Ya ce kai hatta ka da yanjafulu, har ya kusa ya faɗo, yanjafulu ya faɗo. Fa taituhu, sai na je masa, fa da amtuhu, na ƙara mai da shi. Anan ne fa fara fa ra'suhu, ya ɗago kansa. Fa qala, ya ce man haza, wane ne? Qultu, ya nace Abu Qatadata, Abu Qatada ne. Qala, sai ya ce mata kana haza masiruka minni, kai tun yaushe kake tare da ni muke ta tafiyan nan, tun yaushe? Mata lizaman, ana tambaya da ita ne lizaman, kamar irin aina ana tambaya da ita ne limakan. Ina fata an gane. Mata, tun wani lokaci kake tare da ni muke tafiyan nan? Qultu, he nace ma zala haza masiri munzul laila, tun farkon dare ya Rasulullah, gaba ɗaya haka muka tafi tare da kai, na gefanka tun daren nan, tun farkon daren nan muke tare da kai. Ƙala, sai annabi ya ce ga falalar jama'a, ga falalar, hafizakallahu bima hafazta bihi nabiyahu, kai ma Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, ya gama, wala ba wanda zai taba shi. Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare annabinsa, da zuwa ya tsare shi, kada wani ya zo ya kawo farmaki ya taba shi, tun daga shi annabi ya san yana gengedi, ina fata an gane, ya san yanayi. To gashi ya karkato ma zai faɗi, an gane, ya mai da shi, an gane. Kaga ai me yawa annabi gadi, ya ce Allah ya tsare ka, ya an gama mala, kamar yadda ka tsare annabinsa. Jama'a nan ne fa falalar. Sun makala, sai ya ce hal tarana na khafa alan nasi, shin kana ganin mun ɓoye ga mutane? Tunda su kaɗai ne fa daga shi sai annabi, kana ganin mun ɓoye da mutane? Sun maƙala, sai annabi ya ce hal tara min ahadin, shin kana gano wani mutum? Qultu, he nace haza rakibun, ga wani nan ya taho akan doki. Sun maƙultu, he nace haza rakibun akharu, ga wani nan ma Ya taho akan doki. Hatta tamana, ya ce har sai da suka haɗu. Fa kunna sab'atu rakabin, muka zama mahaya raƙumi ko mahaya doki mutum bakwai. Ƙala ya ce famala Rasulillah, to da annabi ya ga sun zama bakwai, sai annabi ya karkata an ɗari an ɗariƙin daga kan hanya, sai ya sauka da kan hanya. Fa wada ra'sahu, sai ya ce bari in kwanta, zan yi bacci. Sun maƙala, ya ce ifazu alaina salatana, ku kiyaye mana sallah, ku tsare mana, dan lokacin sahur, lokacin sahur aka ce ko alfijir ya kusa getowa. Ya ce bari in ɗan gyangyaɗa, zan ɗan yi bacci, ku kulan mana da lokacin sallah, in yayi ku tashe ni. Ana gane karatun? Shikenan kuwa su ma he ba he bacci Allah ya make su da baccin ba. Fakana awwala man istayqaza Rasulullah, farkon wanda ya farka annabi ne. Wa shamsu fi zahrihi, rana tana dukan bayan su. Farkon wanda ya fara farkawa annabi ne, kawai sai Allah ya tafiyar da shi. Annabi ne ya fara farkawa, kawai rana tana dukan su. Kala ya ce fa qumna, muka miƙe, fazi'ina, a gigice. Kai kuwa lokacin sallah ya shige, rana a ce hatta da ke ka. Sun maƙala, ana farkawa a gigicen nan, sai annabi ce irkabu, kowa ya hau kan raƙumansa. Farakibna, muka hau, fasirna, muka tafi, hatta izar tafati shamsu, har yayin da rana ta daga sosai, nazala, sai annabi ya sauka da kan raƙumansa. Sun mada'a bi mida'atin, sai annabi ya ce a kawo buta, ita ce mida'a, butar alwala. Kanat ma'i, in ji Abu Qatada, tana tare da ni butar, ni nake tare da butar. Fiha shay'un min ma'in, a wannan butar akwai wani ruwa ɗan kaɗan a ciki. Ƙala ya ce fata wadda min ha wudu'an duna wudu'in, sai annabi ya alwala, alwala sassauƙa irin ɗaiɗai ɗin nan, ita ce duna wudu'in, alwala ba cikakkiya ba, irin ai uku uku, tunda ba an ce ruwan kaɗan ba ne. Sai annabi ya yi alwala, alwalar da ba mu saba yi ba, irin ɗaiɗai. Ƙala ya ce wa baƙi fiha shay'un, ya rage ɗan kaɗan a ciki, min ma'in, na ruwa. Sun maƙala li Abi Qatadata, sannan ya faɗa ga Abi Qatada, ihfaz alaina mida'ataka, kula da wannan butattaka, kulan mun da ita, don fa sayakunu laha naba'un, akwai wani labari zai faru gare ta. Naba'un, labari, akwai wani labari da zai faru gare ta. Sun ma'azzana Bilalun, sannan Bilal ya yi kiran sallah bis salati, fa salla Rasulullahi rak'ataini an alagadata, ko baka ji ba? Sannan yayi sallar asubahi. Kuna ganewa? Eh, in ka makara ma, a'a, ai ba kai ka makarar da kanka ba, an gane, lalura ce. Malam dan matsa ma, gyara mar, dan matsa mar. Fa sana'a kama ya sana'u kullu yawmin, haka annabi ya aikata kamar yadda ake aikatawa a kullum, irin ay rakatan alfajari, sannan a tashi ay sallar asubahi, ay karatun sallah kuma a bayyane, kamar yadda yake aikata ko da yaushe, irin normal sallah haka aka rama ta. Qala, wannan hadisi na nan a cikin Buhari, a kitabu ainihin a wato qada'i as-salatil fa'itati, rama sallah da ta tsere. Duk sanda sallah ta tsere ka, karama ta kamar da ta tsere maka. Dan Allah ana ganewa? Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito wannan hadisin, ya kawo shi a wannan babu. Wara kala ya ce wara kiba Rasulullah, annabi ya hau kan raƙuminsa, wara kibna ma'ahu, kuma muka hau muka tafi tare da shi. Kala ya ce faj'ala ba'duna, in ji Abu Qatada, fa in ka ji an ce kala, sai Abu Qatada ya ce faj'ala ba'duna yahmasu ila ba'din, sai shashi ya ringa yan murya, shine aka rinka sakaye murya, aka rinka magana a hankula, shine yahmasu. Wala tasma'u illa mi hamsa. Ranar alkiyama an tashi ba za ka ji ba sai dai gurnani, sai dai ka rinka jin gurnani, ba magana, ba ƙara, magana a sanyaye, magana shiru a hankula, kamar yadda za ka yi mutum raɗa, ita ake cewa hamsu. Idan an tashi ran alkiyama ba wanda ya isa ya kallo neman magana illa hamsa, sai dai ka rinka jin gurnanin magana kawai, kamar magana haka ana ta haki, ana tafiya, an tafi, za a tafi mashar, za a tafi sham. Ana gane karatun? Sai ba'adun mai rinka dan magana haka a hankula da ba'adhi. Ma kafaratu ma sana'ana, wai me ya kafara abin da muka aikata ne mu yanzu? Bi tafaridina fi salatina, sakacin da muka yi a sallah, wai me ya kafara mu? Mun yi sakaci, mun kwanta mun yi bacci. Ina fata an gane, bai mu yi sallah asubahi ba akan lokacinta. Sun maƙala, sai annabi ya ji su, sai annabi ya ce ama lakum fiya uswatun, ba za ku yi koyi da ni ba? Sun maƙala, ba za ku ni, kun ga na gigita, kun ga hankali na ya tashi, ba za ku yi koyi da ni ba? Ni ma gaba ɗaya ba da ni da ku gaba ɗaya muka makara ba? Sun maƙala, sai ya ce ama ku tabbatar cewa innahu laysa fin nawmi tafridun, babu sakaci a bacci, in dai ba daidai lokacin ka gayyace shi ba ka kwanta.
Lokacin sallah ya kawai ya kwanta bacci, to nan ka yi tafaridi. Lokacin sallah bai ba, ka kwanta kana bacci, sai ka bacci ya tafi da kai, ba wanda ya tashe ka har lokaci ya ƙure, ba za a ce ka yi sakaci ba. Bacci yana daga cikin a'azaru, uzurarruka da muka kawo wajen guda 10 a cikin Bidayatul Mutafaqih. Ai mun karanta, Wahid Abdulsalam Bali ya kawo uzurarrukan da mutum yake barin sallah, in ya lokaci ya shige ya iya ramata. Da Allah ana ga ina jin guda bakwai ya kawo ko an gane, wanda Muhammadu Isubi ya kawo, ya ƙara wajen uku, suka zama wajen guda 10. Uzuran da za a ce in mutum ya bar sallah ba shi da laifi a wajen Allah, bacci yana ciki. Ai bacci malam, innama tafaridu, ka san sakaci? Innama tafaridu, ka san sakaci? Alaman lam yusalli salata, wanda bai sallah ba ne, hatta yaji a waqti salati al-ukhra, har wani lokacin sallah ya zo. Haka kawai ba bacci yake ba, yana zaune kawai, wai yana ta karɓi kuɗi, ana kasuwanci, ko ana zaune zaman ofis, ana ta aikin ofis, ko ana mitin. Kaji fa, ana yaƙi lokacin sallah, annabi Allah ya ce a yi sallah, ana dukan kafirai, ana Allahu akbar, Allahu akbar, sai ga mutum haka kawai yana kallo, yana ta kalle kalle, ko ana sana'a, ko ana wani abu, har wani lokacin sallah ya zo, daga azahar har la'asar ta zo. Wannan shine mai sakaci, in ji annabi. Amma fa man fa'ala zalika falyusalliha hina yantabihu laha, wanda duk haka, wanda duk ya aikata irin yadda muka aikata, ko ya tsinci kansa a irin yadda muka tsinci kawukanmu, shine bacci ya tafi da shi, to ya sallaci sallar lokacin da ya farka. Bacci ne ya tafi da kai malam, baka farka ba, ina jin dan azhar, baka farka ba, yayi karewar bacci kenan malam. Sai kai sallar la'asar ɗinka, kai sallar magariba ɗinka, kai sallar isha'i hina yantabihu laha. Fa idza kana al-ghad falyusalliha inda waqtiha. Idan Allah ya kai mu gobe kuma, kai sallar nan a daidai lokacin nan. Ba wai wannan ake nufi ga ƙara ramawa ba, a'a, normal yadda aka saba. Wannan ai ga dalili. Me dalili? Bacci ne ya tafi da kai, ba shine dalilin da saba kai ba. To gobe ma ya ƙara ci gaba, ka ce a ba zan yi ta ba, ya gama gobe. Jiya ai me dalili? Ba bacci ba? To washe gari kuma daidai lokacin da sai a ringa yin ta. Sun maƙala, sai annabi ya ce, matar wannan nasa sana'u, me kake ganin mutane sun aikata? Ƙala, sai ya ce, sun maƙala asbahan nasu faqadu nabiyahum, ya ce aka wayi gari mutane suka rasa annabinsu. Faƙala Abubakar wa Umaru, aka rasa annabi ina ya shiga? Sai na Abubakar da Umar ya ce, rasulullahi ba'dakum lam yakun li yukhlifakum. An gane ko? Annabi yana bayan ku, annabi ba zai ainihin wato bar ku ba. Wa qala nasu, sai mutane suka ce, inna rasulallahi baina aidikum, ai annabi yana gaban ku. Fa in yadi'u Ababakar wa Umar yarshadu, idan sun bi sayyidina Abubakar da Umar sun shirya. Da za su bi shawara ko su bi umarnin sayyidina Abubakar da Umar, ai da sun shirya. Sayyidina Abubakar da Umar su ce annabi yana kaza, su ya kamata a ɗau maganar su. Ƙala ya ce, fantahaina ilan nasi, haka muka tike zuwa mutane, hina taddan naharu, lokacin da rana ta yi zafi, wa hamiya kulli shay'in, kowane abu yayi zafi, mana rana ta daga sosai. Wahum yaquluna, suna cewa, ya rasulallahi, ya annabin Allah, halakana, mun hallaka, adashana, muna jin kishirwa. Lokacin wannan ainihin butar yayi ko? Faqala, sai annabi ya ce, la hulka alaikum, babu hallaka tare da ku. Ina tare da ku ko hallaka? La hulka alaikum, babu hallaka tare da ku. Sun maƙala, sai ya ce, aɗali ƙuli gumari, buɗe min ainihin wato ƙatar daro, gumaru, ƙatuwar irin tukunya, ko ka ce bahu, an gane ko daro da ake, ku buɗe min shi, kwatanniya, a buɗe min shi. Ƙala ya ce, wada bilmi da'ati, ya ce da Abu Qatada, zo min da butan nan taka. Faja'ala rasulullahi yasubbu, sai annabi ya ɗaga ta yana kwarara ruwa a cikin wannan gomar ɗin, shine katan kwanan nan ko katan duro da aka ce a buɗe shi ɗin nan, sai annabi ya rinka zuba ruwa a ciki. Kuna gane karatun ai? Wa Abu Qatada yasqihim, Abu Qatada kuma yana sa wani abun kamfata yana ba duk wanda ya zo ɗiba ruwa. Da Allah ana ganewa? Annabi ya haka ya ɗaga ta kawai tana kwarara inda ka san famfo, tana kwarara a cikin wannan kwartanniyar ko a cikin wannan ainihin wato daran katan baho ɗin nan. Shi kuma Abu Qatada yana ɗiban ruwan, duk wanda ya zo, in ka zo da katan kwano a cika ma, da katan botiki a cika ma, da butar ka cika ma, ina shayar da su. Falam ya adu, ya ce kai ba a daɗe ba, an ra'an nasu ma'an, mutane da suka ga ruwa, Fil midha'ati, a wannan butar yana kwarara, takabbu alaiha, ba sai aka yi cincirundo ba, kishirwa, sai aka yi cincirundo da ga ruwa daga ɗan gano, kamar yanzu ne ana son ruwa ko a ga ruwa ko ba jama'a ne za su barko ba, a zo ɗiba a cika, sai mutane suka zo aka cika. Qala Rasulullah, sai annabi ya ce ahsanul mala'a, kai ku kyautata ɗiba, kowa ya tsaya a nutse ya cika abin ɗibarsa. Kullukum sayarwi, kowa zai ƙoshi. Me na ga kasan ɗan adam, ko da abin nan zai ishe ku sai an yi me, sai an yi wa wasu. Ashe ɗabi'a ce ta ɗan adam, an magabata ma sun yi ga an damu. Ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku, kullukum sayarwi, kurun ku layi, kowa a zo a cika mar, kar ku ɗauka zai ƙare. Su tunanin su ɗan wannan abin da suka gani kada ya je ya ƙare ko. Bari ka ji karatun. Kala ya ce fa fa'alu, ba biyayya, sai suka biyayya ga annabi, aka nutsu. Faja'ala Rasulullah, annabi ya zamo ya subbu, yana kwararowa, wa asqihim, ni kuma ina shayar da su, hatta ma baqiya, kowa sai da ya sha ya koshi, sai da ya zama ma baqiya gairi wa ghairu Rasulillah, ba wanda ya shawara daga ni sai annabi kawai, mu ne kare ba mu sha ba. Kala ya ce sun masabba Rasulullah, sai annabi ya ci gaba da zubowa. Fa qala li, ya ce da ni ishrab, sha. Fa qultu, nace la ashrabu, ba zan sha ba, hatta tashraba ya Rasulullah, har sai ka sha ya annabin Allah. Ka ji soyayya mala. Qala, sai annabi ya ce inna saqil qaumi, ka san ka'idar mai shayar da mutane, akhiruhum mai shurban. Ka ji sababin hadisin, mun sha karanta shi. Mai shayar da mutane shine ƙarshen su wajen sha. Haka ya kamata a yi, haka shine ladabi malam. Duk wanda aka ce da kai raba abu kaza, shine duk ina ƙarƙashin wannan, ɗauki abu ka raba, kanka fara ɗauka ka zuba a jiwanka. Mai ƙwanyar jakata nan zuba nawa kada ya ƙare. A ba a yi, ci gaba da rabawa, kai kuma da ƙarshe sai ka ɗauka. Ina karkaida da abin da Hariri ya faɗa a cikin muƙama, ina fata an gane ko? Eh, da ya ce al'aqil man ba da bi nafsihi, mai hankali wanda ya fara da kansa. Kar ka ɗauka, zaka ji ana faɗe ba nasi ba ne, Hariri ne ya faɗa, an gane shi kuma ɗan menene, ɗan dirama ne, ɗan dirama ne malam. Wasa yayi a cikin littafin, littafinsa ya kawo ainihin labarai ne na wasa na nishaɗi, an gane, ya yi wasa da larabci ne don ka iya larabci, Muƙamatul Hariri, ina fata an gane. Al'aqilu man ba da bi nafsi, ya ga ya fara wai ya kafa hujja da wannan, yana kana tunanin kamar nasi ne na kwalaman ne. An gane, inna saqil qaumi akhiruhum shurban, mai shayar da mutane shine a ƙarshen su wajen sha, shine dalili. Kala ya ce fasharubta, dan haka yana fara sha. Ga dokar da annabi ya ce ni nake shayar da ku, saboda haka ni ne zan sha daga ƙarshe. Ba ga yanzu duk mu muka tsaya mu ne na ƙarshen sha ba, da kowa ya sha ya ƙoshi. Fasharubta, nan fa na sha. Wa shariba Rasulullah, sannan annabi ya zo. Kala ya ce fa'atan nasul ma'a, sannan mutane suka zo, sannan muka tafi muka je wajen ruwa, jamina ruwa, kowa ya ƙoshi, an gane, cikin nutsuwa, jamina cikin nutsuwa, ruwa, kowa ya ƙoshi. Sanda muka kai wajen ruwa, wai da muka ci gaba da tafiya mun je inda ruwa yake, amma sanda muka je wajen ruwan nan kowa ya ƙoshi, ba buƙatuwar a sha ruwa. An gane, ga ruwa na karama, ga ruwa na mu'jiza. Don wannan yar buta bugujan ce ɗan ƙanƙani ba ne, saboda ƙanƙanta sama annabi alwalar da ya yi ɗaiɗai ya yi, ya bar ɗan ƙanƙanin saboda kada a ce dai babu ruwa. To babu ruwan ma annabi ya yi haka, duk ya tabbata. Ruwa ya rinka bulbulowa ta tsakankanin ‘yan yatsunsa guda 10 nan. An gane da kyau ko? To balantana kuma da ɗan ruwa. Ƙala ya ce faƙala Abdullahi bin Rabahin, sai Abdullahi ɗan Rabahi ya ce inni la uhaddisu hadha hadisa, ina zantar da wannan hadisi ne fi masjidil jami'i, a masallaci na Juma'a. Idh qala Imran bin Husayn, sai Imran dan Husayn ya ce unzur ayyuhal fata, ya kai wannan saurayi, kai nazari ba, kai fa tuhaddisu, kai nazarin fa abin da kake zantarwa, ka san labarin da kake bayarwa. Fa inni ahadur rakabi, ni ne ɗaya daga cikin matafiyan nan, mahaya ɗin nan, tilkan laila guda bakwai nan da annabi ya ce ka hango wani mahayi, ya ce na hangowa ne, ga wani na ma ya zo, muka haɗu mu bakwai ne, ya ce to ni ne ɗaya daga cikin wannan wanda muka hau muka zo wajen annabin nan. Ƙala ya ce ƙuldu, sai na ce to fa anta alamu bil hadisi, ya ka fi kowa sanin labarin ma. Fa ƙala sai ya ce mimman anta, kai ɗan wace ƙabila ce? Ƙultu, sai na ce min al ansari, ni ma ɗan Madina ne.
Kala sai ya ce, to hadith, ci gaba da ba da labarin tunda kai ma dan Madina ne, domin fa antum a'lamu bi hadisukum, kun fi kowa sanin labarin ku, tunda kai ma dan Madina ne ba matsala. Da dai ba dan Madina ba ne kai, na ce baka kiyaye labarin ba, ni ya cancanta in ba da labarin, amma tunda kai ma dan Madina ne, to kun fi kowa sanin labarin garinku. Kala ya ce fa haddathtu alqauma, na ci gaba da ba da mutane labarin. Fa qala Imranu, sai Imranu ya ce laqad shahidtu tilka laila, wannan dare da aka yi wannan tafiyar da ni aka yi, ya ce na halarce ta, kuma wa ma sha'irtu anna ahadan, wallahi bana tunanin anna ahadan hafizahu, wani ya haddace wannan labarin kama hafiztahu, kama yadda ka haddace, bana zato, amma ka burge ni. Ina fata an gane. Yace ban taɓa tunanin kamar akwai wani da ya haddace labarin ba kamar yadda ni na haddace shi, kama hafiztuhu, kamar yadda na haddace shi, bana tsammani ashe akwai wani ma wanda duk sun kiyaye wannan labarin. Ka ji falalar ta sako? Wace ce falalar ta sa nan wajen? Ya rinka ya dafa annabi, ya gadin annabi, malam annabi har yi ma addu'a. Ina fata an gane ko? Ya rinka hafizaka Allahu bima hafazta bihi nabiyahu. Mala ai falala ce mala ce, kuna tare a dare, kuna tafiya, ka tsare annabi, ka kare annabi, annabi ya ji daɗi har yi ma addu'a. Qala al-imam al-Bukhari, ga wata falalar. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi an Malikin. Kaga hula ɗaya ce tsakaninsa da Imam Malik. Nan Maliku fa Imamu darul hijira, dan haka Imam al-Bukhari shi ma Maliki ne, shine magangarin ba Maliki, tunda duk ɗalibansa, duk malamansa, an gane ko? Eh, duk malamansa ɗaliban Imam Malik ne. Ga Abdullahi bin Yusuf kai tsaye ce haddasana Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, mutumin Misra ne. Yace an Malikin, kaga Imam Malik ba, kaga shi kai tsaye tsakaninsa da Imam Malik hula ɗaya ce, kuma duk tare suka yi rayuwa, duk zamanin su ɗaya, dukkan su tabi'i tabi'i ne, har Imam Bukhari din, har Imam Malik, illa Imam Malik yana gaba da su. An gane, kamar ni ne da irin su, kamar me Sheikh Isa Waziri, irin su Malam na Kabara, ko ba haka ba ne? Kaga ai, amma duk zamani ɗaya muka yi da su, ko ba haka ba ne? Ka gane, amma su suna sama da mu, tunda mun gan su, mun daɗe da su, mun zauna da su, ko ba haka ba ne? Sun koyar da mu ma. To kaga sai a ce me? Sai a ce duk zamani, illa su suna sama, mu muna ƙasa. To haka akai da Allah, ana ganewa? Yawwa. An Yahya bin Sa'id an Amr bin Kathir bin Aflaha an Abi Muhammadin maula Abi Qatada an Abi Qatada, bararran bawa ne ya karbo daga wajen ainihin wato shugabansa ko, tunda baka ji an ce Abi Muhammad ba, maula, maula bawan da ka yanta, to shine sai a ce bararran bawanka. Ana Abi Qatada, daga Abi Qatada, qala, Abu Qatada ya ce harajana, mun fita, ma annabi, tare da annabi, ama Hunainin, shekarar yaƙin Hunainu, wani guri ne da aka je aka yi yaki da sabon annabi. Falamma altaqaina, lokacin da muka haɗu da kafirai, kanat lil muslimina jawlatun, an gane, musulmai sun dan ainihin kai sun kawo, ai ma'ana musulmai sun so su dan dara, sun dan so su gudu. Fara'aytu rajulan, ba sai na ga wani mutum ba, minal mushrikin, na mushrikai, kada ala rajulan minal muslimina, ya hau kan wani mutum zai kashe shi. Fadarabtuhu min wara'ihi, ta bayansa na sare mawuya kuwa na dakar, sadauki ne. Yace ala habala atiqihi, a kafadarsa, wannan jijiyar ta kafada nan na doka mar malam takobi. Faqadatu dir'a, silken da ya sa a jikinsa yana na tsinka shi, na tsinka shi. An gane, kaga da ya tsinka shi, kaga ya tadda ina, ya tadda jikinsa. Fa qabala alayya, sai ko ya gabato gare ni, fa dammani dammatan, ni ma ya matse ni, ya ji mutuwa. Wajadtu min hari hal maut, ni ma na ji kanshin mutuwa. In ji Abu Qatada ya ce wallahi na ji kanshin mutuwa. So yesu mutu tare, mutumin da kada kan ne zai mutu. Ya mun wani ruko, ya ce ya matse ni matse wadda ne na ji kanshin mutuwa. Ya ce sun ma da raka wani mutuwa, ya mutuwa ta riskar fara salani, ya saka yibu ya baɗi ya sakan fala hikita Umara, ni kuma ne gaba na riski sai na Umaru. Ana gane karatun da kyau? Fa qultu, sai na ce ma balun nasi, me ya samu mutane ne suke gudu? Kala ya ce amurullahi, tunda kaga sun gudu lamari ne na Allah, ba lamarin Allah baya zai sabon annabi su gudu. Sun maraja'u, sai suka dawo, Allah ya kaddara yayi suka dawo. Kaji ba jaulatun ɗin ta na ce irin dan gudu wanda sun zo da yawa ne malam, ba shine Allah ya yi za wa yawma Hunainin ko Izme iz ajabatkum kasaratuhum ko kasaratukum ko kuwa an gane, Allah ya ce falam tuguna ankum shay'an. Ku ne ka san dalili cewa suka yau ba za a ci nasara a kanmu ba saboda muna da yawa. Allah baya son haka, baya son kai jiji da kai. Duk inda ka kai da matsayi, sai Allah ya gwada ma. In yana son kai daidaita ka, in baya son kai bari ka kai kololuwa, ka kifo ka ragargaje bata bata da kai. Haka Allah yake. In yana son ka take nan sai ya gyara ka, kamar yadda take nan ya gyara su. Ya ce yau dai ba za a samu nasara akan mu ba saboda yawa. Sai ko ga suka gudu. A ga su da suka ce kai mu da muka ce ba za a samu nasara akan mu ba don muna da yawa, yau yawansu ne ya burge su. Sai suka ji wani Allah baya son jiji da kai, ko yaya ka yi shi, wallahi yanzu yana son ka zai gyara ka, in baya son ka zai kunyata ka nan gaba, zai ƙyale kai kunyata ka. In yana son ka ya gyara ka nan da nan, ka tubar wa Allah, sai ka dawo kan hanya. Ana gane karatun da kyau? Sai suka dawo, alhamdulillah. Wajalasa annabi, annabi ya zauna. Faqala, sai ya ce man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatun falahu salabuhu. Ina nufin bayan an gama yaƙin, an gama yaƙin, duk da suka dawo da suka yi fata fata da su. Sannan kuma a yaƙin ne annabi ya faɗi wannan, me ya faɗi wannan ainihin wato zaburarwa ce. Sai a ce duk wanda ya kashe wani, an gane, to ganimarsa tasa ce. Wannan wanda ya kashe, duk kayan jikinsa, silken da yake jikinsa, takobin da take jikinsa, sai a ce naka ne. Ya ga mutane sun zabura, ba za a tattara ta a cikin ganima a raba ba. Kaga sai kai ta ƙoƙarin kashewa, kana yin alama, kana dan samu abin alkalama. Wanda an gama yake sai ka zo, to wannan ni na kashe gayana, wannan ni na kashe, wannan ni na kashe. Sai ka tattara wannan, sai kuma a zo a cikin yama kuma a ƙara baka ganima. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana malam ya ce to shikenan, da annabi ya faɗi wannan kalmar, fa qumtu, sai na miƙe. Fa qultu, sai na ce man ya shahadu li, ba zai mun shaida na yi kisa? Mutumin nan da ya zabga mata takobi, ko ba ya samu wani mutum akan wani mutum ba, ya make shi. Sun majalastu, ya ce sai na ce wa zai shaida, wa zai mun shaida? Ya ce shiru, ba wanda ya ce gani. Sai na zauna. Faƙalan nabi misla, sai annabi ya ce duk wanda ya san ya kashe wani mutum, inda ya san shi ya kashe shi, ya je ya tuɓe makayansa, ganimarsa ce. Ya ce sun maƙalan nabi mislahu, annabi ya ƙara faɗe. Faƙumtu, na ƙara miƙewa. Faƙultu, na ce man ya shahadu li, wa zai mun shaida? Sun majalasta, na zauna. Faƙalan nabi misla, annabi ya ƙara faɗar irin waccan maganar. Faƙumtu, na miƙe. Faƙala, sai annabi ya ce ma balaka ya ba Qatada, ya ba Qatada, me kake nufi ne? Na kana ta me da me ka ne? Fa khabartu, na bashi labari, kaji kaji kaji, wani mutum ne na ga ya hau kan wani mumini na dakar. An gane da kyau ko? Ya faɗi ya rungume ni, na shaƙi mutuwa ko, sannan ya sakan. Faƙala rajulun, ina faɗa sai wani mutum ya ce sadaka ya rasulullahi, Abu Qatada ya yi gaskiya. Wa salabuhu indi, ni na kwashe kayan wannan mutum. Kaji fa. Fa ardihi minni, ya rasulullahi, ka nemi dan Allah ya ƙyale mun. Ka ji dan Allah. Fa ardihi minni, wai kaji ya rasulullahi, dan Allah lallaye shi a ce ya ƙyale mun. Fa qala Abubakar Siddiq, kaji maza yan gaskiya. Sai na Abubakar ya ce la allahi idan, ce wallahi ba za ƙyale ma ba. La ya hamidu ila asadin, yanzu a samu zaki min usudillahi, daga zakunan Allah, yuqatilu anillahi, yayyaki dan kare martabar Allah, addinin Allah, wa rasulihi, dan kare martabar annabin Allah, yu'dika salabahu, sannan ya baka ganimarsa, ba za a yi ba. La ilaha illallah. Ai kaga shine gaskiya malam. An gane, kaji dattijan arziki. Fa qala annabi, sai annabi ya ce sadaka, sai na Abubakar yayi gaskiya. Fa hadihi, gaji bai kayan sa kai ba shi kayansa. Fa banihi, Abu Qatada ya ce bani kayana. An gane. Fabta'atu bihi makharafan, da wannan salabu ɗin, wannan ganimar da ita naje na siyar, na sai gona fi Bani Salamata, a can unguwar Bani Salamata. Unguwa ne su duk unguwanni sai a sa wanda yake shine ainihin uban unguwar, kakan kakansu, wanda shi ya gina unguwar, sai a ringa ambatar unguwar. An kaje duk Madina ga take. An gane? Eh, Bani Salamata, Bani Abdurrahmani, Bani Ashahali, Bani kaza ga suke, duk unguwanni haka suke. Kamar nan Sharaɗa gaba ɗaya sai a ce Bani Salamata. Sai na je unguwar Bani Salamata, na je na sai gona a wajen.
Fa innahu la awwal malin ta'assaltuhu fil islam, shine farkon dukiyar da na fara jan jari da ita. Ta'assaltuhu, jan jari, ita ce farkon dukiyar da na fara jan jari da ita a musulunci, kuma da ƙarshe Allah ya sa mata albarka. Ana gane karatun da kyau? Wa akhrajahu Muslim, mun ce ma wannan hadisi Imam Muslim ne ya fitar da shi. Akhraja Muslimun, Imam Muslim ya fitar da hadisi fi sahihihi min hadisi Salamata bin al-Akawai, hadisin Salamata dan Akawai. Ga wata falalar tasa za mu ji a wannan hadisin, hadisi ne dogo, in mun zo falalar Salamata bin al-Akawai za mu kawo shi, in ji malam. Dogon hadisi ne, sai sa ya ma dige dige kala ya ce wannan dige digen hadisi ne dogo, in Allah ya yarda ba dadewa nan da yan kwanaki kaɗan, ina fata an gane, za mu zo falalar Salamata dan Akawu, za ka ji hadisin dogo, ya ɗauko mana ɗan tsakure ne daidai falalarwa Abu Qatada ɗin. Bari mu ji falalar tasa. Ya ce fa ba asa Rasulullah, hadisi ne dogo hadisin, wato wani mutum yana ce ma Abdurrahman al-Fazari, suka laɓaɓo suka kawo hari Madina. Da suka zo wajen Madina suka tadda garken raƙumai na Annabi ya nema kiwo guda 40. Shikenan sun samu ganima, ya suka kore su. Suna kore su a Salamata, an gane, Abu da shi yawan nan ɓirarin ya ce jama'a, a je a gaya wa Annabi, a isarwa Annabi, ga kabirai, an gane, sun kore raƙumansa, na yi gaba. Salamatu bin al-Akawai yana ji, idunnu a guje. Shi ne labarin sai da ya da raƙuman nan a guje, a ƙafa ba, a ƙafa, ba doki. Shi kuma Abu da yahu doki, amma ina, Salamatu bin al-Akawai ya riga shi. Ya ce haka na bi su ina tafka, an gane ko, duk wanda na make in wurga shi baya. Sai da suka gudu duk raƙuman nan, hira na dawo da su baya, sannan kuma na tasa su a gaba. Ya ce kawai he ga Abu da ya riske ni, shine muka tasa su a gaba kuwa. Za mu ji labarin in mun zo. Shine ma'ana fa ba asa Rasulullahi bi zahrihi. Shi ma Annabi nan da nan da ya ji labari sai ya aiko yaransa bi zahrihi, da raƙuminsa, ma Rabahin, tare da wani bawansa ana ce man Rabahu, gulami Rasulillah, wa ana ma'ahu, ni muna tare da wannan yaron, an gane, in ji Salamatu kenan. Wa kharajtu ma'ahu bi farasin, ya ce na fita tare da shi da doki, an gane, da dokin Dalhatu, unaddihi ma dhahri, ma'ana ina shayar da shi tare da wannan raƙumin, tare da wannan dokin na Annabi. Unaddihi, ina shayar da shi, an gane kalmar unaddihi, raƙumi ne shi ba a ɗora ma komai, ana ɗora ma kaya ne ko kuma a tafi da shi, saboda in ana tafiya ko wannan dokin in ana tafiya, baka ganin sarki yana tafiya, ana tafiya da wani doki daban, in wannan ne me ake ce mar, eh, zagage ko zagi, amaryar sarki dai aka bi cewa wai idan wannan ya gaji shikenan sai a ɗau wannan a ƙara ɗorawa sai ya hau. Haka ake duk tafiya, ana wannan ana tafiya da wani raƙumin daban, saboda in wanda Annabi yake kai ya gaji sai a sauke kayan kai sai a kauma kan wannan. To shine ma'anar zaharu. Unadihi, ina shayar da shi, ma'ana muna tafiya, in muka je inda ruwa yake in sakar ya sha ruwa, sannan in sakar ya ci ciyawa. Shine ma'anar unadihi, ba hawansa nake ba, ina kiwonsa. Falamma asbahana, muna wayan gari muna ta gudu fa, idza Abdurrahman al-Fazari, wace malam da ba sai muga Abdurrahman al-Fazari ba, kada a gara ala zar Rasulullahi, ya kawo farmaki akan raƙuman can na Annabi. Fastaqahu, ya kore raƙuman nan guda 40 ne a jama'a gaba ɗayan su. Wa qatala ra'iyahu, ya kashe mai kiwon, dan Abu Zar al-Ghifari ne, shine mai kiwon, ya kashe shi, sannan ya danna ya kora su. Ya ce ƙala, ya ce faƙultu, sai na ce ya Rabahu, ya kai Rabahu, khudh hadha la farasa, in ji fa Salamatu bin Akawai shi ke ba mu labarin, ɗauki wannan dokin fa a baligo Dalhata bin Ubaidillah, ka kai wa Dalhata bin Ubaidillah idan nasa ne. Wa akhbir Rasulallah, ka ba wa Annabi labari, annal mushrikina, ga mushrikai, kada a garu ala sarhihi, sun kawo farmaki a garken raƙumansa. Sarhi, sarhihi, garke na raƙuma ko garke na dabbobi. Sun kawo farmaki a nan wajen Madina, garken raƙuman suke, ana ajiye su ne kawai don kiwatawa, in za a tafi yaƙi a tafi yaƙi da su. Sun kawo farmaki, ka gaya man na bi su. Alhadisa ga hinan, ya ce ma hadisin dogo ne. Wa fihi, a cikinsa ya ce wala hiqa Abu Qatada, shine mahallin karatun, an gane, lokacin da aka kurma ihu Aka ce ga mushrikai sun zo. Salamatu bin Akawan yana daga cikin wanda ya gansu, shine labarin da ya bayar. Ya ce a take nan na ce da wannan ya koma ya gaya wa annabi ni na bi su. A ƙasa ya bi su. Ana gaya annabi, annabi shi ma ya shirya dakaran sojoji ya ce a bi su. To shine ya ce ina cikin gudun ina tafiya, wala hika Abu Qatada, shine mahallin karatun. Allah kuna ganewa? Sai Abu Qatada ya riske ni. Farisu Rasulillah. Jama'a ku ji fa da kyau. Nan shine mahallin karatun. Farisu Rasulullah, sadaukin annabi ne. Amma a ka'ida farisu wanda ya iya doki, wanda ya iya sarrafa doki, wanda ya iya gudu akan doki ya je ya riski kafiri ya make, shi ake cewa farisu. To farisu Rasulullah nan zaka jawo layi, shine mahallin. Annabi ne ya sa mar ya ce farisu na. Bari mu ji karatun. Shi ya riski bi Abdurrahmani, Abdurrahman wancan shugaban kafiran nan da suka zo suka kawo ɗauki. A Katada shi ya riskar akan doki. Faɗa anahu, ya sokar da kifiya da mashi, faƙatalahu, ya kashe shi. Alhadisa dogo ne, za mu karanta ma. An gane? Eh, nan da yan sati ɗaya ko biyu in Allah da za mu zo ainihin falalar Salamatu bin Akawai, dogon hadisi ne duk za mu baka labarin. Nan ya ɗauko ma ina mahallin karatun. Wa fihi, ga mahallin karatun a cikin hadisin. Fa asbahana, muka wayi gari. Falamma asbahana, yayin da muka wayi gari, qala Rasulullah, wai annabi ya riske mu. Dan labarin dogo ne. Kafin annabi ya zo, kuna ji na, tuni masu sun fatattake su, sun rarake su, sun kwato. Ko annabi zuwa ya tarar, an gane, domin duk wanda suka kashe malam sai su dora, sai su ɗauko dutse sai su dora, dan an zo gani masu ci salabu nasu ne. Dan Allah ana ganewa? Haka aka yi. Da annabi ya zo sai ya ce wannan bargon wane ne? Bargon Abu Qatada ne. Bargon wane ne? Bargon wane ne? Haka annabi ya rinka har ya zo ya cin musu, sun gama ainihin koro su. An gane? Shine yana zuwa nan sai ainihin shi Abu Qatada din da Salma da suka ce ya Rasulullahi, za mu ƙara raraka su. Annabi ya ce ai sun razana, ai sun gigita mala, yanzu suna waje kaza. Ya ce ya Rasulullahi, za mu je. Ya ce to ku je. Suna zuwa ko suka danna a guje suka gudu. An gane? Suka fatattake su malam, gajin sadaukai. To ga mahallin karatun. Da aka wayi gari, ƙala Rasulullahi, sai annabi ya ce kana khaira fursanin al-yawma. Ga mahallin karatun. Fiyayyen sadaukanmu a yau wanda suka iya doki, suka iya yaƙi a kan doki, al-yawma a yau, wai yau ranar da muka fito wannan yaƙi, Abu Qatada shine falalan malam. Sai sa ake ce ma farisu Rasulillah. Duk sabbai haka suke ma wannan laƙabin, sadaukin annabi. Wa khaira rajalatina, kaga nan na ga ya ce wa khaira rajala, rajja rajja, ka gyara maka, kai mai wasali, kai mai shadda. Wa khaira rajalatina, fiyayyun wanda ya iya tafiya a ƙasa. Rajalatina fa wanda suka je suka yi yaƙi a ƙasa, ba su hau doki ba, daga rijulu ne, ƙafa ƙafa. Salamatu, Salamatu malam, in dai a gudu ne doki ma ba iya kama shi. Allah ka ji baiwa. A ƙasa, a ƙasa. Na gama yaƙin nan da wani mutum ya ce wai yana son za su yi gasa da shi. Ya ce wa zai yi gasa da ni daga nan zuwa Madina a ƙafa? Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce ya Rasulullah, ka bani dama. Suka tasa sai da ya riga zuwa Madina wallahi. Rajala, in an ce ma rajala, tafiya a ƙasa, yaƙi a ƙasa, to fiyayyen wanda shine mayaƙinmu na ƙasa, na ƙafa, mayaƙinmu na ƙafa, Salamatu bunul Akwa'i. Ba ga yama ɗige-ɗige ba, hadisin dogo ne. Ina tsakuran da shi wannan mai littafi yayi, ina mahallin karatun? An gane? Fursanu Rasulullah. Abu Qatada shine duk wani wanda ya iya sarrafa doki, ya iya yaƙi akan doki. Ina fata an gane. In dai a yau ne a wannan yaƙin, bai wa a wani yaƙin wani ya bi shi, tunda ya ce al yawma, wannan ranar, an gane, Abu Qatada ya cinye ta a wannan ranar. Wanda kuma ya iya yaƙi akan sayyadarsa, to Salamatu ne. An ce annabi ya ba su yadda ake bawa mai hawa doki ganima biyu, ana ba shi ganima nasa da ganima na dokinsa. Haka aka ba wa Salamatu bin al-Akwa'i, ganima biyu aka ba shi. Saboda ta to ai gashi ya tafiya a ƙasa mala, wanda kafi doki ma ta gudu ba shine, saboda na kan doki zai furiskar kafirin ya make wanda na ƙasa ba su zo ba. Ya yi aikin da mai kan doki zai yi ko sai yasa shi ma sai aka ba shi ganima biyu. Jama'a mu tsaya nan ko mu dora? Eh, to mu dan taba. Eh, Fadlu Salman al-Farisi, falalaf Salman al-Farisi. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce, gashi can, huwa Salmanu, shine Salmanu Abu Abdullahi al-Farisi, wa yuqalu lahu, ana cewa da shi Salmanu ibn al-Islam kawai, saboda babansa ainihin ba majusi ne, mai bautar wuta ne. Dan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ji labarin sa sosai, dan dogon labari ne, bana jin za mu shiga, saboda in mun shiga gaskiya ba inda za mu tsaya. An gane, yana da yawan gaske. To an Allah ya kaddara mana sati mai zuwan in muka ɗaukar sai mun kai ko bari mu taɓa wannan na farkon kawai. Hadisin nan ƙwaya ɗaya kaɗai za mu karanta. An gane, yana da tsayi. Babansa ba majuse ne, mai bautar wuta ne, kamar yadda zai ba mu labarinsa da kansa in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. قال الإمام البخاري وحدثنا عبد العزيز بن عبد الله، أنا كيرنسا سلمان ابن الإسلامي، أنا كيرنسا سلمان الخيري، أصله من رام هرمزة، a cikin ƙasar Asbahana take. Asbahana cikin ƙasar Iran, ɗan Iran ne. Asbahana ita ce Tehran a yanzu, capital ɗin Iraki ma Tehran. To a cikin wani ƙauye yake, ana ce mar ainihin Jayyu. An gane, ɗan cikin ƙasar Rama Hurmaza a nan yake. Yake cewa haddasani Sulaiman bin Bilal an Thawrin an Abi al-Ghayth an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kunna julusan inda an-nabi. Abu Hurairah ya ce muna zaune a wajen Annabi. Fa unzila alayhi suratul jumu'ati, sai aka sauka da suratul juma'a. A cikin suratul juma'a aya kai wa akharina ko minhum lamma yalhaqu bihim ko akwai wasu ma wanda sai nan gaba za su bi ka ya annabin Allah. An gane, daga cikin Larabawa akwai kuma wanda ba daga cikin Larabawa ba, shine wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akwai wasu ma har yanzu ba su zo ba. Ai mu ma mun shiga ciki, sai daga baya muka musulunta. Sai Annabi kala ya ce qultu, sai na ce manhum, inji Abu Huraira, waɗannan da aka ce akwai wasu ma ba su zo ba, za su musulunta nan gaba. Falam yuraji'hu, sai Annabi bai man magana ba, ai bai bashi amsa ba, hatta sa'ala salasan, har sai da ya tambaya su uku. An gane, wa fina Salman al-Farisi, inji Abu Huraira ya ce a cikin a wannan majalisin akwai Salman al-Farisi. Wada'a Rasulullahi yadahu, sai Annabi ya dora hannunsa ala Salmana, akan Salmana. Summa qala, sai ya ce ka gan sunan to ai ashara ce, law kana al-imani inda Surayya, da imani yana Surayya, wata taurariwa ce a sama, za a ganta a can sama, an ce za a ganta da wasu kamar taurari ƙanana ƙanana kusa da ita. Ita ake ce mata Surayya, shugabannin taurari ce. Duk inda ka ganta a sama za a ga taurari a kusa da ita ƙanana ƙanana. Ba nisa ake nufi ba, ka gane? Ce kaga da imani a wajen Surayya yake, lana lahu rijalun aw rajulun, ya ce da wasu mazaje ko kuma wani mutum min ha'ula'i, daga waɗannan, wallahi da sai sun je sun ɗauko shi. Himma, ƙwazo, himma da imani ɗan gaske. Yace wallahi da wannan mutumin sai sun je. Wato yana nufin su ne wanda za su zo daga baya. An gane ko? Lamma yalhaqu bihim ɗin nan da Allah ya faɗa, Salmani yana cikin su, kuma akwai ire-iren su wanda sai nan gaba za su zo. Ina fatan an gane. Kuma da imani a Surayya yake, wallahi za su je su ɗauko shi, duk inda yake za su zo su bi shi. Domin Salmanu za mu ji labarinsa da bakinsa, haka ya rinka bibiyar inda imani yake. Shi a kansa aka saukar da wannan ayar. Ina fata an gane. Kullum imani bibiyarsa suke, malam, ba a zama imani ya zo ma, bibiyarsa ake. Za mu ji a tarihin Salmanu da Allah ya kaddara mai rinka bibiyar imani, sai Allah ya magamdakatar har sai da ya zo ya samu gangaren imani, ya zo ya samu cikakken addinin Allah wajen sai na Rasulullahi. Sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, dan mun shiga ba inda za mu dan tsaya, amma ba mamaki karatun sati mai zuwa sai ya haɗa mana wannan littafin. Kun gan shi, Almutanafisuna fi mahabbatir Rasuli, littafi ne mai kyan gaske malam, iri irin wannan littafin ne. Almutanafisuna fi mahabbatir Rasuli suwarun min almahabbati wal fida'i qaddamaha as-sahabatu al-kiramu lirrasul al-karimi alaihi afdalus salatu wassalam. Malam ya ce hoto ne na irin soyayya, an gane ko? Eh, da sadaukantar da kai da sabbai suka gwada wa Annabi. Abinda kawai littafin ne ya tattare mana kenan, Soyayyar sahabban Annabi. Wannan littafin yana da kyau shi ma iri irin sa a ringa karantawa yanzu, saboda kusan sahabban Annabi, irin hidima, irin sadaukantar da kai da ba da kansa da suka yi, suka mutu dan Annabi. To haka ya rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya yana kawowa. Sifili uku ne, amma a sifili biyun ya tsara cewa ya kasa shi gida uku. Gida ɗaya na kurin ashiratul mubashiruna ne, soyayyar da ashiratul mubashiruna suka gwada wa Annabi da Ahlul Baiti, iyalan gidan Annabi da matayen Annabi, shine sifili na ɗaya. Sifili na biyu ya ce sai na kawo kuma muhajiruna, irin soyayya, an gane ko, da sadaukantar da kai da muhajirai suka yi. A na uku kuma ya ce sai na kawo kuma soyayya, an gane, da sadaukantar da kan mutanen Madina da suka yi. Da Allah ana ganewa labarin nan da muka bayan na Abu Qatada ma da akwai a cikin nan, irin soyayyar da ya gwada wa Annabi, an gane da kyau ko, na bajinta, na sayar da kai, an gane, na ba da ransu fansa su fanshi Annabi. Wannan littafi malam yana da kyau, sifili biyu ne ɗirka ɗirka. Wannan na ɗayan ne. To a na biyun sai ya haɗe shi, akwai wannan na ainihin wato na biyun da na ukun duk akwai a ciki. Allah, irin wannan littafan jama'a na nuna muku ne, ku same su, ku rinka karanta su, za ku ga me kuka yi wa Allah, me kuka yi wa Allah, wata soyayya muka ga da Annabi. A nan za ga yan gaskiya. Annabi ya ce bayan annabawa ba wasu fiyayyin mutane sama da sahabbai. Sai na karanta irin tarihinsu a nan, irin bajintar da suka nuna Annabi, za ka gani ba irinsu ba, yasa Allah ya zaɓe su ya ba wa Annabi su. Irin karanta wannan ainihin labari mutanafi suna ɗin nan zai ƙara maka wani sahabbai, zai sa ba za ka yadda society ka ringa zagin sahabbai ba. Kai ma ka ci kwalan mutum ka shakar hido ku mutu. Ma ga inda dai ake tsayawa akan titi ana zagin sahabbai. Waɗannan mutanen ka karanta, in ka karanta wannan wallahi sai kai hawaye, sai kai kuka, ka ga me kai wa Allah, me kai wa Annabi, wace soyayya mu ga da Annabi mu ga ƴan gaske. Yana da kyau irin wannan littafi. Ni ma kwanan nan na samar, shine ne printing ɗinsa na bayar, tunda babu shi a kasuwa. Ni ma na je ne printing ɗinsa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Ina jin ka.
Hadisin da muka karanta na tarihin Abu Qatada na farko.
Na me?
A tarihin Abu Qatada na farko, hadisin farko da aka karanta. Wannan aikin da yi wa manzon Allah na idan ya yi bacci ya tattaso shi, a wace tafiya ce, a hijira ne ko kuma a wace tafiya ce wannan hadisi?
Ito zan ƙara bincika ma, ina jin a tafiyan nan ce dai ta yaƙin Hunainu. A yaƙin Hunainu ɗin ne, amma dai zan ƙara bincika ma. Amma ina kyakkyawan zaton a yaƙin Hunainu ne. Ina fatan ka gane. Eh, insha Allah zuwa sati mai zuwa zan bincika ma. Ina jin ka.
Kamar a karatun da aka yi na satin da ya wuce, ka ba da kamar falala ta wannan zikiri da ake bayan sallah. Allahumma inni kaza kaza la
Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Akwai adadi da ake?
A ba a ai so uku aka ce, kamar so uku ne ko? So uku ne? Eh? A hadisin an nuna mana kawai ba adadi. Ba adadi, amma kamar yadda muke karantawa, in kana karanta a zakaru na gurbin sallah ya zaka ji kamar an ce su uku, amma dai zan ƙara duba mana. Shi ma ina da tazkirul akhyari, don watakila a wata ruwayar ya fanta mana ya ce salasan ɗin. Watakila kaga ruwayar da makaranta wancan satin, gaskiya zahirin ta ba nuna mana ga adadi ba. Ya ce dai ka rinka wannan zikirin ko ka rinka wannan addu'ar, amma kamar a wasu ruwayoyin salasa marratin ko, in Allah da za mu ƙara duba mu. Ina jin ka.
Ana yi ne bayan sallar nafila?
Duk sallar farilla ne aka nuna aqiba a dabarus salawati, amma in zaka yi shi bayan nafila ma ba laifi ba ne. Amma dai hadisin a bayan cewa yi aqiba kulli salatin, kowace sallah ta farilla, ai haka ya ce, an gane. Amma an kai shi a nafila ma ba matsala ba ne, addu'a ce ai. Ina jin ka.
Wannan dai addu'a bayan tahiya ake yi ko kuma bayan?
A bayan an sallame ne. Eh, dubura ya ce bayan an sallame ne sai ka ce Allahumma anta salamu, duk da yasa Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabaraka ya zal jalali wal ikrami, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Bayan an sallame ne, ba a cikin tahiya ba. An gane da kyau ko? To Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allah, akwai iyalanmu suna nan ba su da lafiya, masassaru da ake fama da shi, da wanda suke gida da.
Wanda suke asibiti, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah, wannan tsadar rayuwa da kuncin nan da ake ciki, Allah gaggauta yaye mana. Allah, mun tuba ka yafe mu. Allah, mun tuba ka yafe mu. Allah, mun tuba ka yafe mu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matanmu da yayayenmu. Allah, ka yafe mana. Allah, ka jibinci lamarinmu. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.